Shugabannin ƙasashen nan takwas masu tasowa, wato D8, sun kammala wani taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A sanarwar bayan taron da shugabannin ƙasashen suka fitar, sun ce za su ɗau matakai na zahiri domin ƙara cuɗanya da juna ta fuskar makamashi, kasuwanci da kuma ƙarfafawa 'yan kasuwar ƙasashensu ta hanyar sassauta ƙa'idojin zuba jari. Yayin wannan taro dai, shugabannin ƙasashen takwas sun fi mai da hankali ne ga batutuwan da suka hada da ƙara yawan hada-hadar kasuwanci tsakaninsu ya zuwa dala tiriliyan 1.7 nan da shekara ta 2012. A wajen wannan taro dai, Malaysia ta miƙa wa Najeriya shugabancin wannan ƙungiya wadda mambobinta suke da ɗimbin al'ummar musulmi. Shugaban Najeriya wadda ta karɓi shugabancin ƙungiyar, wato Goodluck Jonathan, ya ce Najeriya ta ɗaura aniyar ba da haɗin kai ga dukkan ƙasashen wannan ƙungiya domin cimma manufofin kafata. Kuma ya ma yi alkawarin cewar cikin shekaru 2n da Najeriya ke shugabancin ƙungiyar, zai ma ziyarci wasu daga cikin ƙasashen ƙungiyar.
It's an invitation to the D8 to reaffirm our commitments to the objectives and ideals contained in the Istanbul Declaration and reinstated in Kuala Lumpur 2 years ago.
Shugaba Jonathan ya kuma ƙara da cewa waɗannan ƙasashe suna da yawan al'umma kusan biliyan 1, don haka suna da ƙarfi a duniya ta yadda za su iya zama wani gungun ƙasashe mai faɗi a ji ta fuskar tattalin arziki. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta D8 sun kuma amince da kafa wani asusu na zuba jari a tsakaninsu, wanda ƙasar Iran ta ɗauki nauyin kafawa domin bunƙasa zuba jari a tsakanin ƙasashen ƙungiyar. Yayin wannan taro dai, shugaban ƙasar ta Iran Mahmud Ahmadinejad ya yi wata lacca a Abuja, inda ya taɓo batutuwa da dama, ciki har da bayanai masu zafi sosai akan batun nan na shirin nukiliyar ƙasar da kuma batun nan na takunkumin da ƙasashen yammacin duniya suka ƙaƙaba wa ƙasarsa.
باشن اگر تمام کاغذهای دنیا رو تبدیل به قطعنامه بکنن، برنامه های ملت ایران به اندازه
Dangane da batun shirin nukiliyar ƙasar ta Iran kuwa, shugaban Iran ɗin Mahmud Ahmadinejad ya ce ko da ƙasashen yammacin duniya sun cika dukkan takardun da ake da su a duniya da takunkumin da suka azawa Iran, to Iran ba za ta ja da baya ba akan shirinta na nukiliya. Dangane da alakar Iran da Najeriya kuwa, shugaban na Iran ya ce Najeriya da Iran sun kulle yarjejeniya ta fuskar aikin gona da fasaha da kuma samar da makamashi. Kuma ya ce Iran za ta taimaka wa Najeriya da irin ci gaban da ta samu ta fuskar kimiyya da fasaha. Shugabannin ƙasashen da suka halarci taron dai sun hada ne da na Iran Mahmud Ahmadinejad da Abdullah Gul na Turkiya da kuma Prime Minister Sheikh Hasina ta Bangladesh da kuma Prime Minister Masar Ahmed Nazif.
It's okay, it's okay. It's okay da Allah. Ahmed, Ahmed. Allah.